إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 10 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 7 ga watan 5 shekara 2025. Wannan kuma yan Allah da shine kaset na 658 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awasa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma ka shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. Muna kitabu zakati ne a babul haddi ala sadaka wan nafaqati ala iyal. A inda makon da ya gabata mun kanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda, wanda matarsa Zainab ta je ta jo wa'azi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ce da su su ringa yin sadaka, har ta ce to ya je tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tambaye shi, a ya ce ta je tambaye shi da kanta. A ƙarshe da annabi na cewa in mata ba sadaka tana da lada guda biyu ne, ladan sadaka da ladan kuma kusan zumunci. To a nan muka tsaya. Akwai hadisi ɗaya wanda shi ma irin shi na jiya ne za mu karanta, ko da ke mun ce akwai misali za mu karanta game da wannan. Malam Muhammad Ali Muhammad Ethiopi shi kawar matsala inda ya ce al-mas'alatu rabi'a fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi jawazi daf'i zakati ila al-aqarib. Wannan matsalar malam ya kulla ne wajen game da saɓan da malamai suka yi game da ba da zakka zuwa ga danginka. Ya halarsa ka ba danginka na kusa zakka, misali wanka ko ƙaninka, kawunka ko innanka, baffanka ko goggonka. Wannan kaga da dangi ne na kusa. To kuma daɗin gushi ma mafi kusanci shine ɗanka da ƴarka, babanka, duka wannan ƴan uwa ne na kusa. Ya halarsa ka ba su zakka ko bai halarsa ka ba su zakka ba? Wannan saɓani malamai suke a kai. Malam a nan suke cewa qala al-imamu Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa naqalan an Ibn Munzir, shi ma ɗauko ne daga Ibn Munzir, ya ce Ibn Munzir yake cewa ajma'a ahlul ilmi ala anna zakata la yajuzu daf'uha ila alwalidaini fil hali allati yujbaru dafi ilaihim ala nafaqati alaihim. Yace malamai, ije Ibn Munzir kenan, sun ijma'i akan cewa ba halarsa ka ɗauki zakka ka ba mahaifinka ko mahaifiyarka, musamman a halin da in ka ba su zai sauke nauyin wajabcin ciyarwa da ke kanka a kansu.
Li'anna dafa zakatihi ilayhim tughnihim an nafaqatihi, domin idan ɗauki zakka ya ba su, sai zama ba su da buƙatar ciyarwar shi kenan. Wa tusqituha anhu, sai wannan ya kauda ciyarwar daga kan shi. Wa ya'udu naf'uha ilai, sai ƙarshe sai zama mai kenan, amfanin zakka ya koma kan waye? Kan shi mutum kenan, shi mai ba da zakkan. Ba aka annahu dafa'aha ila nafsi, in aka laban keke da keke sai ka to ya ba kanshi zakka kenan dai. Ina fata kun fahimta. Kenan ya ba hannun hagu na dama na hagu ya aishi kenan, zakka ta koma kanshi kenan. Sai ce falam tajzu kama qada biha dainahu, da aka bata halasa ba. Kamar da a ce ana bin shi bashi, sai ce bari ya biya bashin shi da zakkar da ya cira a kuɗin shi. Kaga ban zai ce ta yi mashi wannan zakka din. Wannan shine gaba ta farko da malai kawo na ra'ayin wasu malamai. Ko wani Alhafiz Ibn Munzir a cikin littafin Al-Ijma ya kawo wannan magana din. Ya ce wa qarnasa Ahmad fa qala la yu'til walidaini min zakati. Imam Ahmad bin Hanbali ya faɗa ƙarar cewa mutum ba zai ba iyan shi guda biyu zakka ba, walal walada, haka nan ɗa, in an ce ɗa har da ya a ciki, wala waladal walad, haka nan ba zai ba jikansa ba, walal jadd walal jadda wala walad binti, haka nan kaka namiji ko kaka mace, haka nan ɗan ƴa ma ba za ka ba da zakka ba, in ji Imam Ahmad ibn Hanbal. Amma in kulo da kyau dukkan waɗannan maganu wato istinbadi ne, ijtihadat ne na mene? Na malam, ba aya ce ko hadisi ba. Kuma ci abun malam ce kale cewa amma sa'irul aqarib, sauran dangi kuma waɗanda ba wa'annan ba, faman la yuwarrathu minhum yajuzu daf'u zakati ilaihim, waɗanda ba su da gado a lokacin da mutum zai mutu, wato ya halasta a ɗauki zakka a ba su. Ya halasta mai ɗauki zakka a ba su waɗanda ba su da abin nan ɗin. Misali kenan, kana da 'ya'yanka da matanka, yanzu baffanka bai da gado kenan, ko ba haka ba? Saboda an samu hajab. To kuma ka da su, misali kawunka, kaga shi bai da gado, kawu bai zuwa ci gado. To suka ce waɗannan irin waɗanda ba su da gado, in ma sababin hajab ne ko kuma sababi na mene, na asali dama ba su da shi, ya ce ya halasta ba su. Sawa'un intifa'a kana intifa'ul irthi intifa'i sababihi li kaunihi ba'irul qaraba aw li mani'in, cewa wannan abin zai hana wani ci gado din saboda wani sababi ne, shine kamar ka faɗa kamar an samu far'ul waris kenan, ko kuma saboda mene, saboda nisan shi. Mithul akhil mahjub bil ibni, kamar dan uwanka wanda uwa ɗaya uba ɗaya, sai zama kana da, kaga wani dan uwanka ne wanda inda ba dan da ɗan nan ba zai iya cin gadon ka. To yanzu tun daga ɗanka ko ƴarka, to sai dai a mene, za a bashi zakka. Fa yajuzu daf'u zakati ilayhi, irin wanda suka ce za a bashi zakka, li'annahu la qarabata juz'iyya bainakuma wala mirathun fa ashbaha al-ajaniba, wa in kana bainahuma mirathun kal akhawayn ladaini yarithu ahaduhuma al-akhar, fa fihi riwayatani an Ahmad. Amma idan ma akwai dan uwan da yake akwai gado ne, misali babu wancan ɗa da kake da shi, to kaga kenan akwai gado ɗin ko, to ya halasta akwai ba wace. Sai malam aka ce Imam Ahmad yana da fatawa guda biyu akan cewa eh za a bashi ko ba za a bashi ba. Sai malam ce na farko ya ce juzu dafu zakati ila al-akhar, cewa su ƴan uwan kowa zai iya ba ɗan uwan zakka. Wa hiya zahiratu anhu, wannan shine abin da bayyana ga Ahmad dan Hanbali. Rawahu anhu jama'atun, da yawa cikin ɗaliban sun rawaito wannan fatawa daga gare shi. Wa qad su'ila ayyul akha wal ukhta wal khala min zakka, an tambaye cewa zaka iya ba ɗan uwanka ko ƴar uwarka ko kuma innaka zakka? Qala, ya ce yu'di kullal qaraba, ya ce shi a mace za a iya ba dukkan dangi zakka, illal abuwaini wal walad, sai dai iyaye guda biyu da ɗa kuma. Wa hadha qawlu akthar ahli ilmi, wannan shine zance mafi yawan malamai.
Qala Abu Ubaidin, Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam yake cewa huwa al-qawlu indi, ni a wajena wannan magana ita ce mafi nagarta. Ma'ana duk wani dan uwanka zaka yi bai zakka, banda ƴan uwanka, banda uwa da uba da ɗa. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah, as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Idan ka ba talaka ga magari sadaka, sunanta sadaka, za ba ka ladan sadaka. Wa hiya lidirrahimi ithnani. Annabi ya ce amma in ka ba dan uwanka kuma abu lada biyu ne, sadaqatun wasilatun, ladan sadaka da ladan sadar da zumunci. Alƙasim ya ce falam yashtarid nafila, ana annabi bai ce sadakan nafila kawai ba, domin zakka a yaren shari'a ana ce ita mene kuma sadaka ita ma. To annabi ya ce as-sadaqatu alal miskini, wacce sadakar ta farla ko ta nafila annabi bai ce ba. Sai ce dan haka kenan shi a wajen shi Alƙasim za a iya ba dan uwa na kusa sadaka zakka har ma ya fi lada. Wala farida walam yufarriq bainal warith wa ghairi. Anan manzon Allah bai bambance tsakanin mai gado da mara gado ba. Da haka duk wani dan uwa a wajen Alƙasim da Imam Ahmad bin Hanbal za a ba shi mene? Za a ba shi sadaka, za a ba shi zakka. Warwayatin thaniya, ɗaya daga cikin fatoyin Ahmad ɗin guda biyu, la yajuzu dafwa ila al muwarrath, duk wanda za a iya gadar da shi suka ce ba za a ba shi zakka ba. La'annahu yalzamuhu mu'natuhu fayughnihi bi zakati am mu'nati wa ya'udu nafu zakati ilayhim. Sai ce da dalili kuma a nan ba dai hadisi ba, ba aya ba, shine cewa ana gani idan har ya ba dan uwan da zai iya gadansa, to ai kaga zai sauke wani nauyi da ya wajaba akan shi kenan da wannan zakka din, sai zama amfanin ya koma wajen shi kenan, shi mai zakka kenan. Qala al-jami'u afallahu anhu, Malam Ali Adam al-Ethiopi yake cewa indi magana mafi nagarta a wajena alqaulur raji huwa al-awwal, zance mafi ƙarfi shine zancen farko cewa duk wani dan uwanka zaka yi bai zakka, mai gado da mara gado, na nesa da na kusa. Kamar tarahu Abu Ubaidin, kamar da Abu Ubaidin ya zaɓi wannan ra'ayi din. Wa tajjalahu bi laqi hadis, kuma ya kafa hujja da hadisin manzala cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa wa lidhi rahimin sadaqatun wasilatun. Ma'ana sadaka ga magari sunan sadaka, amma ka ba dan uwanka sadaka ce kuma sadar da zumunci, musamman zakka. Wal hasil, malam yake cewa a dunkule, annal haqqa, zancen gaskiya, jawazu daf'i zakati li umumil aqarib, yana na halaccin ba da zakka a dukkanin yan uwa. Fa in sahha al ijma'u ala annahu la yajuzu daf'uha lil walidaini, idan ijma'in da Ibn Munzir yayi da'awa, shine magana muka fara da ita. Ibn Munzir ce ijma'in malamai ne ba a ba iyaye da 'ya'ya. Ko mun ci abu? Sai Malam Alamin ce to yanzu ya kafa hukunci amma mu'allaq, idan ya tabbata an samu ijma'in wata ɗabaka ta malamai cewa baya halarsa a ba da zakka ga iyaye guda biyu, sai ce kamar da ahu ibn Munzir, kamar da Ibn Munzir da awar haka din, qulna bi ta, sai mu ɗauki wannan fatawar, sai mu ce bai halarsa a ba iyaye guda biyu din ba. Kenan malam yana da shakka akan mene wannan ijma'in tabbatosa. Dama source na ƙa'idojin musulunci abu guda huɗu ne, su ne muttafaqun alai, shine alkitabu, as-sunna, al-ijma'u, al-qiyas. Kowanne dalili ne. Ina fatan fahimta. Qur'ani da hadisi ƙarar ne. In ka ce mana kaza da kyau sai mu ce a ina, a Qur'ani ko hadisi? Ina fatan fahimta. In ka ga Qur'ani ko hadisi sai mu sallama mu amsa. In ka ce ba Qur'ani hadisi sai mu ce ijma'i. Ma'anar ijma'i, malaman zamani sadakan kaza daidai ne ko kaza ba daidai ba ne, malamai su haɗu. Ka kama a wannan zamanin, a zamanin da musulmi suka yi yanzu, aka ga da malamai ai yana da wahala samu ijma'i kuma. Amma malamai suka kashe babin ilimin usul fiqi, wa in an samu shi sa magaba suka cewa ijma'in sabai a zamanin sabai akwai war ijma'i. Me yasa? Saboda adadin malamai an riga an san su a lokacin, ba abun bai intishari ba. Yawwa, kuma ina fatan fahimci wannan abun. Yawan malamai su tafi a roje Bai nuna wannan yawan taronsu a wajen shi ke nuna gaskiya. Ta iya zama suna da yawa ɓangare kaza, ya zama 'yan kaɗan ɗin kuma ke da gaskiya. Kun yarda da wannan magana? An yarda da haka ɗin? Ina fatan fahimta. Misalai akan haka, saboda wannan ma akwai wasu misali da muke karanta. In kai magana sai ce maka ai jumhuru ulama ga abin suka ce, kai kuma ka faɗa ka ai jumhuru jama'a ba hujja bace a musulunci. Bai daga cikin wannan source guda huɗu na ƙa'idodin shari'a, alkitabu, as-sunna, al-ijma, al-qiyas, ba inda aka ce maka jumhuru hujja ce, sai dai kawai dalilin musta'anas. Ina fatan kun fahimci wannan abun. In za ku tuna sai na Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda, da aka tashi magana yaƙar masu ba da wanda suka ƙi ba da zakka zamanin manzon Allah, bayan rasuwar manzon Allah, bayan rasuwar manzon Allah, da aka ce za Abubakar ce zai yaƙi wanda suka ƙi ba da zakka, sun yarda da azumi da sallah da sauran musulunci amma ba su yarda da zakka ba. Abubakar ce zai yaƙe su, sauran sahabbai kaf ba su goyi bayan shi akan haka ba. To yanzu ina ne suwa jumhuru? Su ne, shi kuma shi kadai. To ƙarshe ya aka yi? Da suka ci gaba da tattauna ana musanyar dalilai, sai gashi mene kuma yanzu sun dawo daga nasu ra'ayin sun koma kan nashi ra'ayin akan cewa na shi ne daidai din. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka wasu suka ce ba a dogaro akan cewa jumhur dalili ne. To amma wannan ijma'i idan har ya tabbata, wanda a zamanin sabo yana da sauƙi haka ta iya yiwuwa da zamanin suka biyo baya, amma a wannan zamanin da wahala, kamar zamanin Ibn Munzir a ƙarni na huɗu yana da wahalar samun wannan ijma'i din. To dan da ya yiwu an samu ijma'i din cewa malamai an taɓa samu sun yi doka cewa ba a ba iyaye zakka, ba a ba 'ya'ya zakka, to da ba halasta kai musulmi ka saba wannan ijma'i din. Kun gane karatun? Yanzu ijma'in da musulmi suka yi a zamanin manzon Allah cewa sayyidina Abubakar huwa khalifatul muslimina, wannan ijma'in sabon manzon Allah ne ko? Ko da ba nasi da ya ce, ko da a ce babu nasi da ya ce Abubakar shine khalifa, amma sai zama dukkan sahabbai kakaf almuhajiruna wal ansar sun yi ijma'i akan khilafa na Abubakar Siddiq. To kai bai Allah suka zo ka ce baka yadda ba. Ina fata kuma ci wani abu. To a nan shine Malam Ali Muhammad Ethiopi ke taka tsantsan aka abu, ya ce in dai an samu wannan ijma'in ya tabbata, to shikenan ba za a ba iyaye zakka ba, ba za a ba 'ya'ya zakka ba. Kuma 'ya'ya suna suka tara. Dama yanzu ka kwashe zakkanmu ne, ka samu nan ka ɗan shekara 7 ko ɗan shekara 10 ka tara mai zakka. Ka ware zakka za ka bata ta naira miliyan 5, ka ce to Sani da Rabu da Salisu ko to ku ga zakkan nan, ta dawo gida fa kenan, ko ba haka ba? Eh, to amma kana da misali yana can magidanci ne, yana da matan shi guda uku ko biyu da 'ya'yan shi guda takwas, yana fama da, in ka ɗauka ka bashi zakka, akwai mai cewa don me ka bashi zakka? Amma har yanzu menene shi? Ɗanka ne. Ina fa sai a fanci wannan abun. In dai Allah na sanar da kai, idan hila ka sa a zuciyarka, za ka wa musulmi wayo, za ka wa Allah wayo, shine bar ka juya dukiya ta dawo gida, to Allah ya sani ba zakka kai ba. Kuma irin wannan laifin ya fi kowane girma a wajen Allah, shine ka aikata haram ka yi wayo kuma, kamar yadda Yahudawa suka yi, Allah tsine masu. Allah ne hana su cin kitse saboda laifin da suka yi. Kun san dai kitse, Allah hana su cin kitse. Sai ka ce to kenan Allah kyauta, wato in Allah ya san wata bai san wata ba kenan ko? Allah kyauta. Shine sai suka ringa ce to ba za su kitse din ba. In suka yanka shanu ko kuma dabbobi sai su tara kitsen, su tara, su tara, su tara. Idan suka tara sai su narka kitsen, in ya zama kakide sai su yanka su kai kasuwa su siyar. In suka sai da wannan kakide din sai su anso kuɗin. In suka sai je so kaza, su so masara, su so maltina, sai su sha su ci.
To ma tsoron Allah shi ce, a'a wane, ku ji tsoron Allah, wannan fa Allah hana ku cin kitse. Sai ce ku ba ku da hankali, kun ga mun ci kitse ne? Kun ga mun ci kitse ne? To kaga yanzu kai ya zaka da wayannan mutanen, tunda dai baka yi sun ci kitsen ba, kuma a zahiri ba su kitse ba, ko ba haka ba? To amma me suka yi? Shi kitsen ne suka yi wani suka ci ta wata hanyar, ba su ta wannan hanyar ba, suka bi, wato an hana su shiga gidan, suka ƙi bi ta wannan ƙofa, suka biyo ta ƙofa. To irin wannan abun matsala ne, haramcin shafi muni akan wanda aka ta haram kai tsaye. Ina fata kun fahimci wannan abun. Haramcin shafi muni akan wanda ya aikata haram kai tsaye. Da haka yanzu kai zakka za ka ba da dan ɗanka, kai ka san kai wayo ne ka koma, ko kuma mabukaci ne, tunda mabukata aka ce a ba zakar, ka ɗauka ka bashi, wannan babu laifi. Amma ɗanka za ka tara mai dukiya saboda gobe ka ce to cikin school fees ɗin nan ina zakar nan da aka baka, to za a biya maka da shi. Kaga wannan hila ta shigo, ba malum zai halatta maka da irin wannan abin. Allah sa ku fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. To shine malam ke cewa idan in samu ijma'i, tunda babu nassin aya, babu nassin hadisi karar da ya ce ba za a ba iyaye ko ɗa ba, ya ce fa in sahal ijma'u ala annahu la yajuzu daf'u lil walidaini, to sai mu amfani da shi, qulna bihi, wa illa fa huma dakhilani fi umumi nusus aidan. Idan ko babu wannan ijma'in, to da iyaye da 'ya'ya sun shiga cikin umumin wannan nasi ɗin. Kun fahimta? Wannan nasi ke magana as-sadaqatu alal miskini sadaqa wa ala dhi rahimin fa sadaqatun wasila. Da haka kana da iyayenka wanda ba su da ƙarfi, ina fatan fahimta, suna da hidimominsu na yan uwansu, sai ka ɗauka ka miƙa masu, wanda wannan ba ka ba su don ya sauke nauyin da ke kanka ba ne na wajabcinsu, wannan ba zai laifi ba a bisa wannan magana ɗin. Allah sa kun fahimta. Sai malam ce qala allamatu Shaukani, malam Shaukani ke cewa wai aidul jawaz, abin da ya karfa halascin ba da zakka ga 'yan uwa da iyaye da 'ya'ya, wal ijza al hadith alladhi taqaddama inda al Bukhari bi lafzi zawjuka, shine hadisin da ya gabata wajen wanda ke cewa zawjuka wa waladuka ahaqqu man tasaddaqta alaihim, cewa matarka da 'ya'yanka su ne mafi cancanta wanda za ka ɗauki sadaka ka ba su. Wannan sadaka ɗin kuma mun gabata cewa ana nufin zakka, sannan kuma nafila ta yau da gobe. Wa tarkul istifsal, wali ce kaga a nan barin neman keke da keke da manzon Allah bai yi ba, fi maqam ihtimal, a wurin da yake ɗaukan wannan ko ba wannan ba, cewa zan yi sadaka, manzon Allah wa zan kamata in ba? Ya ce ka ba wannan. To ai annabi ce sadakar nan taka ta farilla ce, ma'ana zakka ko ba zakka ba, shine tarkul istifsal. Kun fahimta? Wanda kuma ya kamata a ce an tambaya a tantance din. Wannan wata ka'ida ce mai muhimmanci a cikin usulul fiqh, ina fata fahimta. Tarkul istifsal fi maqam ihtimal, ya ce yunazzilu manzilatal umum fil maqal, yana ɗaukan hukuncin umumi ne gaba ɗaya. Summa al aslu adamul mani, Shaukani ce sannan asali shine rasa ko rashin abin da zai hana ba zakka din. Faman za'aba annal qarabata wa faman za'ama annal qarabata, don da ziyar cewa yare cewa kusanci aw wujubun nafaqati ko kuma wajibcin ciyarwa da ke kan mutum, mani'un ko mani'ani suna iya hana ba da zakka, fa alaihi dalil. Shaukani ce sai kawo dalilin da ya hukunta ka cewa haka din kusanci ko kuma wajibcin ciyarwa na hana ka ba da zakka. Shaukani yana buƙatar malamai su kawo mai dalili. Wala dalili, sai ce kuma babu dalili din. Haka dan uwan shi Malam Ibn Hazmi Az-Zahiri ya kace kace da wannan magana cikin littafinsa Al-Muhalla, sai je a bincika. Qala al-Jami'u afallahu anhu, Ali ibn Ali Adam ke cewa hadha alladhi qalahu Shaukani, wannan magana da Shaukani ya faɗa ta haqiqun nafisun jiddan, ya ce wato tantancewa ne mai matuƙar fa'ida sosai. Fatabassar, Ka lura, wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi marja'u wal ma'ab. Allah shine mafi san daidai, mu kuma ga Allah madaukakin sarki take. Da hakan kun fahimci wannan tattauna din a dunkule, saboda bayani akan manta wasu abu, shine zakka ana iya baɗa, ana ba iyaye mabukata, amma in aka ba da nufin hila a ba da don ka sauke nauyin da ke kanka da wannan dukiyar zakka, to wannan bai halasta ba, ya zama wayau ne na cin dukiyar da kai abin nan.
Malam, kamar yanzu kana bin mutum bashi.
Na'am.
Sai ka bashi zakka. Sai ya baka bashi.
To kun ji wani wayo shi ma ko? Kana bin mutum bashi, sai ka ce wani barin biya maka bashi da zakar da zan fitar. Wato bashin ma kasa akwai mere akwai matacce. Mai yawan matacce ne bashi ko ba haka ba? Yanzu bari ya da kuɗinsa, wanda kaga duk hila ce ita ba. Ina fata an fahimta. Amma ka iya bashi ba zakka, ce to wannan ana fa binka bashi, ka tuna kuwa? Eh, na tuna, amma ga rabin, barin biya rabi rabi haka. Wannan ganin daman shi ɗauka ya baka, shikenan. Amma ka sa sharɗin ba ka sai in za a biya bashin, a wannan kuma wata hila ce ita ma. Sai mas'ala ta gaba, fi ikhtilafi ahli ilmi fi jawaz dafi zakati ahdi ila ahdi zawjaini, game da saban da malamai suka game da mutum zai iya ba matar shi zakka, ita ma ta iya ba shi zakka. To idan mun kalli hadisi da muke shari'a akai game da miji, ai babu tantama akai, ya halasta mata ta ba mene mijinta mene zakka kenan. To kun ga za a biya magana wayancan malaman cewa wajabcin ciyarwa zai faɗi da mata ita ma za a ce bai halasta bayar ba, domin ai yanzu ₦10 miliyan ta bashi zakka, ko ba haka ba? Gobe mai ne za ta yi a kawo atamfa cikin miliyan 10, za ta ga sa expense a cikin wannan kuɗin da aka bashi. Amma da haka malamai su ce ya halasta a bashi zakka. Da haka kuma malamai suka ce kuma ita ma ya halasta a bata zakka ɗin, domin bata zakka ko ta zama mai kuɗi bai sauke nauyin mai gida. Ko ka taɓa ganin mutumin da yake matar shi tana da kuɗi sai a ce nauyin sai dai solobe miji gaba ɗaya? Amma ba ka ba, dole shi gaba da mene hidima a matsayin shi na mene namiji. Da haka ya halasta matarka ka bata zakka, kuma ya halasta ita ma ta mene ta baka zakka. Sai dai ka kumanta da waccan ƙa'ida muka faɗa, sai zama ka bata ne saboda ka daina biya mata kuɗin makaranta da taimaka, kace ba na baki zakaran nan ba, aiki na kan, ko ba haka ba? Ko kuma ka daina mata atamfa, ka ce ke baki da wuri, Allah ran na baki zakka fa baki sai atamfar da kanki ba. Ko kuma ragon layya ba za ka sai mata ba, to ki sai ragon layya a cikin zakar da kike maki, wani ba zan siya ba. Kaga wannan wasu abubuwa ne tahakkum ne akan dukiyarta. Allah dai samu dace. To mu tashi hadisi na gaba. Malik ce qala haddathana Ahmad bin Yusuf al-Azdi, ko mun karanta shi? Shi za mu tashi. مالك قال حدثنا عمرو بن حفص بن غياث قال حدثني أبي حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب بن امرأة عبد الله قال فذكرت لإبراهيم فحدثني عن أبي عبيدة عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله بمثله سواء قال قالت كنت في المسجد فرآني النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال تصدقن ولو من حليكن وساق الحديث بنحو حديث أبي الأحوص. Malik cewa daga Ahmad dan Yusuf Azdi, daga Amr bin Giyathin, daga babansa, daga Amash, daga Shaqiq, daga Amr bin Harith, daga Zainab matar Abdullah dan Mas'ud kala ya ce fa zakartu li Ibrahima, na ambata Ibrahim hadisi nan, fa haddathani, shi ma ya bani hanyar hadisi cewa an Abi Ubaida, gabi Ubaida, an Amr bin Harith, daga dai Amr dan Harith, an Zainaba imra'ati Abdullah, daga Zainab matar Abdullah dan Mas'ud, bi mithlihi sawa, da irin wancan hadisi da ya gabata. Kala ce, kala ta ce kuntu fil masjidi, na kasance a masallaci, fara'anin nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganni, fa qala, sai ce tasaddaqna walau min huliyikunna, mata ku ringa yin sadaka ko da da kayan adon ku ne. Wasaqal haditha, ya kawo hadisin bin nahwi hadisi Abil Ahwas, irin hadisin Abul Ahwas wanda ya gabata a baya.
Malam ce qala haddathana Abu Kuraib Muhammad bin Ala'i qala haddathana Abu Usama qala haddathana Hisham an abi an Zainab bint Abi Salama an Ummi Salama qalat qultu ya Rasulullah hal li ajrun fi baiti Abi Salama unfiqu alaihim wa lastu bitarikatihim hakaza wa hakaza innama hum baniya faqala na'am laki fihim ajru ma anfaqti alaihim. Imam Bukhari Muslim ya ce haddasana Abu Kuraib. Abu Kuraib ya ba mu hadisi sai ce sunan shi Muhammad ibn Ala, sai kuma ce haddasana Abu Usama, Malam Abu Usama shi kuma ba mu hadisi ya ce haddasana Hisham, Hisham ba mu hadisi an abi daga mahaifinsa an Zainaba binti Abi Salama, daga Zainab ɗan gidan Abu Salama, an Ummi Salama, daga Ummi Salama ƙala ta ce qultu nace ya Rasulallah, ya manzo Allah, halli ajrun fi baiti Abi Salama, ina da lada game da gidan iyala fi bani Abi Salama, ina da lada game da 'ya'yan Abu Salama, unfiqu alaihim, wanda nake ciyar da su, walastu bi tarikatim hakaza wa hakaza, kun ko ba dan haka ba ba zai ƙyale su ba, su buga nan su buga can suna neman abin da za su ci, inna ma hum baniya, ai ƴaƴana ne. Faqala annabi ya ce na'am laki fihim ajar, ƙwarai kuwa kina da lada game da ciyar da su da kike yi, ma anfaqti alaihim, kina da ladan abin da kike ciyar da su, ba wai zai tafi suddan ba kenan. Jawa kun fahimci wannan? Wannan shigen irin hadisin Zainab kenan, sai dai wannan ita kukanta cewa tana ciyar da iyalan mijinta ne. Allah samu dace. Kamar dai da gabata a mako ne wuce ina cewa mata a zamanin sabon matsala suna da kuɗi. A zamanin kaga yanzu mun ji Zainab, kuma duk Zainabobi mun ji Zainab tawa tabla dan masu da hajiya ce, ga kuma Zainab kuma ko a ga Ummu Salama, ita ma wani ƙarshe ta auri manzon Allah, ita ma mece ce? Hajiya ce mai kuɗi. Ga wance ga wance suna da ce ta abin nan. To gaskiyar magana ba inda aka ce haramun ne mace ta nemi kuɗi, ya kamata mu san da wannan magana. Amma abin da ake nuna shine neman kuɗin yana da ƙuyut, yana da ƙaidi. Ba zai zama garin neman kuɗin kuma sai ta ballagazantar da kanta ba, sai ta zama wawiya, sai ta zama mara kishin kai, sai ta zubar da mutuncin mai gidanta da iyayenta gaba ɗaya ba. Abin da ake nema kenan. Mun yi zamani mu dai a nan garin, ni a Tudun Wada na tashi, mun tashi kusan duka gidajen iyayenmu za ga cewa akwai sana'o'i da mata suke, kuma Allah ya sa masa albarka mai yau a sana'o'in nan. Sai ga wancan ɗan wake take, amma ta tara kuɗin ta ba mijinta mai gyara mai facin keke. Inda wani mai facin keke ya ɗauka, misali fa nake kawa kawai, ina fatan fahimta, don misalin zai iya ɗabbaƙo akan wani gidan ko ba haka ba. To amma wallahi misali ne kawai, tara ɗan waken ta tara ta bashi, shi kuma bai kai ta ma samu ba, amma abin an tattara ya je ya sai mata fili, ya sai mata gida, ta biya babanta, ai ta sai babanta gida, duk da irin wannan abin cikin wannan mutuncin. Wata kuma gauda zaga tana yi, wata kuma kulle-kulle, wata kuma kaza da kaza. To duk suna sana'a, amma ba a san irin wannan. To zamani ya zo da sana'o'i ga sanan kala-kala, online business ga sanan ana gudanarwa. Sannan mata suna tashi su je Sabon Gari, su je ina ne, su je Kano, Kurmi da Singa, su so kaya su wannan abin. To idan har za a iya kiyaye shari'a da dokokin shari'a, ba za a ce haramun ba ne wani abu. Amma idan ya zama mace za ta ji, ku ji wannan da kyau, idan mace za ta je wajen sayayya ta karairaye murya, ta karairaye jiki a gaban mijin da ba nata ba, to wannan haramun ne, garan barin wannan sana'a din. Na wata fahimta. Za ka samu mata suna wannan fitsarar a gida, mijinta ba ya jin sautinta mai kyau da kwantar da murya da girmamawa, amma ka je ka same ta a kantin Kwari da wani ƙato, ina fatan fahimta, ta kwantar da kai ana ta zuba chapter. In ka zo ka da ita a gida, yadda suke da mijinta uban 'ya'yanta fa, sai ka ɗauka mutum biyu ne, waccan daban wannan daban, amma da ita ce kuma.
Ina fatan fahimci wani abu. To wannan mummuna abu ne, munkar na munkari ne. Sai ka samu wata mata zo gida, mijin na gida, hello, suna ta zabga, yana ta assalamu alaikum mai gidan, Allah sarki bawan Allah. Tana can tana ta tattauna da abokin kasuwancinta ne, ta ɗauko kaya ko kuma an yi sababbin atamfofi da lesussuka za a turo. Ya kika wannan kartar? Sai dai wuce kawai je zauna, ya ɗauko tuwon shi zauna ci, shikenan. In bai mai da kwanuka ba ta yi mai tsako kuma kai fa kaga irin da kake ka ci abinci amma da kwanuka. Hello, fatan fata guda nawa ce? A'a, haba malam, ai ba sai an ga maka wani abu akwai matsala ba, ba buƙatar wani akwai sharhi matsala, sai dai in lalacewa ta kai ƙarshe kuma shikenan. Ina fatan fahimta. Abinda Allah ya ce wa mata har cikin sahabbai, sai da Allah ya sa mata doka, wala takhda'ana bil qawli, kada ku karya murya, kar ku yi ƙasa ƙasa da murya. Wannan shine dokan magana da mazaje. In sahabbai an samu wasu dokar, matan manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallama masu imani irin su fa, aka ce in za su yi magana da sahabbai masu imani irin sahabbai wanda sun yi da su mutu a wajen kare addinin musulunci, wasu sun baro garukansu, sun baro dukiyarsu, haka nan sun dawo sun tare wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma aka sa wannan hajab din, wannan iyaka cewa fala takhda'ana fil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad, kada ku yi ƙasa ƙasa da murya matan manzan Allah, ballantana wanda yake da ƙaiƙayi a zuciya ya ji kwaɗayin cewa ah, wance ko suna take yi, ina fatan fahimta, ko kuma wance yaya dai kaza da kaza. Allah ce kasi haka ɗin, amma wa qulna qawlan ma'rufan, ku yi magana wadda ke dace da shari'a. Ka saboda daura da ki zazzagi ba cin mutunci, amma ba fuska. Akwai matan da Allah ya azurta su da wannan kamun kai din, za ga cewa ba fuska, ba daman ma kai mata wata magana ko mene, za ga cewa tana da girmama kanta da mutunta kanta a duk inda take, wajen aiki ne ko mene, za ka samu irin wani abubuwa din. To Allah ya hana kankan da kai da saura murya da wani lankwashewa da wani karereya a gaban namijin da ba mijinke ba. Idan har wannan abin zai faru, to sai a daina kasuwanci din, sai a daina kasuwancin, don ba wajibi ne shi kuma yin kasuwancin, especially zan mijin kuma yana da mene gwargwadon abu zai ɗauki nauyin matar tasa. Amma idan ya zama cewa mata za ta iya kiyaye dokokin, shikenan ta je kasuwancinta. In kuma kana dama kai ka je mata sabon garin can Kano Kurmi ko, sai ka je ka yi mata sari din. In sabon garin ne ka je ka yi mata din, me take so ka je ka kawo mata. Ai duk riba kafa, duk da alherin gida zai dawo, ko ba haka ba? Yawwa, idan akwai aminci a cikin, amma in babu aminci addini zai lalace. Kai, alfaza ya ce idza lam yakmulu din wallahi fala kanat duniya. Wala idan addini ba zai cika ba, kada Allah zan duniya ma gaba ɗaya ta tashi, gara ta tashi duniya wallahi. Shi ne malam Albani ke faɗa wata magana cikin irin wanda muke ke cewa muna ta kwaɗaitar da mata su je su karatun boko, su je su karatu, ce amma muna ganin ko dai mun kuskure wajen bayanan da muke wa mata da iyaye, ko kuma an kuskura fahimtar mu, ba abin da muke yi ake yi ba. Ya ce dole sai mun zo mu gyara wajen fassara da bayani game da wannan matsalolin. Halacin ko sun taɓa jin kasa ɗin? Ina fata mun fahimta. Yanzu haka samu ne sai mace ta kashe auren, tana da aure, wai mene zan je neman NCE, namiji ba ɗan goyo ba ne. Ina fatan fahimta. Namiji ba ɗan goyo ba ne, babu tabbaci akan namiji, maza kaza da kaza. Za ta kashe aure, za ta je ta NCE, je ta kashe auren, sai ta kama NCE ɗin, ta gama ta yi B.Ed, ina fatan fahimta, ta samu aiki, ta je ta fara ko teaching. Da gidan tana da control, 'ya'yanta guda biyar ne ko guda bakwai ko guda takwas, can su take ji da su, da mijinta guda ɗaya.
Allah na ba ta lada. In za ta je kicin, Allah ba ta lada. In ta fito, Allah ba ta lada. In ta kauda wani, Allah ba ta lada. Ladan umara ake rubuta mata. Sannan mai gidanta yana ne yana aiki tukuru, ya ga Allah ba shi daɗa mata. Amma ta rena wannan. Yau kuma sai ta haɗu mene? Headmaster. Mai mataimakin headmaster ma ke da shi? Mataimakin headmaster, eh? Assistant headmaster, supervisor, duka wani suna da doka akan ta fa. Da can mutum ɗaya ne fa. Kuna lura da magana kuwa? Mutum ne da a can wajen, amma yanzu ba wani da suna aiki, supervisor, headmaster, assistant headmaster, sai wane kuma? ES ma na da umarni a kanta, wane ne na da umarni a kanta, head na darasin da ke yana da umarni a kanta, kuma duk me take ce masu? Sa. A'a, bayan Allah ku duba fa, kowanne sa. Ku ringa a ringa sa hankali sanda ake abubuwa. Mun ga lura akwai abin bakin ciki ne. Kowanne sa take ce mashi, morning sir, morning sir. In ya ga dama ya kalle ta mai tsaki, sai ta fara makyarketa kuma, to ko na yi laifi ne, kada query ya fito. Tana tsoron query headmaster, amma ba ta tsoron na Ubangiji. Ina fata ko bunci wannan abu. To can kuma ƴaƴanta guda bakwai ne ko guda biyar sun gallabi nan, kuma sai a tara mata aji aji, kowane aji akwai yara 120, an ba ta aji guda huɗu. Yara nau kenan? 500. Haka ne kuma na Khamis, ku ne tsohon malamai. Eh, 100 da aji ɗaya. To an tara mata kuma za ta kula da su, kanta ya ciwo. Anti, anti, ko ne sai ta bashi amsa. Ina fatan fahimta. Yawa, ta kai duka nan wajen, ta gaji nan, ta cuce su, ta zalunce su, zalunci kowa da kowa. Ita bata huta ba, sannan kuma ga zalunci ana rubuta mata zunubi. Haka ne ko ba haka ba? Na'am, bata huta ba, dan dole ta shiga dan abin nan, sai ta ɗauko wani littafi ce su je su rubuta, su je su note, lesson note, sai ta ba su a samu wani yaron dan wanda dan fi su girma ya ta rubuta suna kwafewa. Ita tana ina? Tana staff office, ana tattaunawa, ana firan maza, ana firan kaza, a yi kaza, a ƙulla kaza, ana cinikayya iloka ce da su da ana ta abin nan. Can anti muna da ke fa, kai wanda mai ta zage su. Amma can kuma to sai da je to wannan kaza da kaza PPP, sai a tafi te ta cin haram. To dan Allah ku duba irin wannan fassara da wannan matakin da muka kai a wannan rayuwa. Dan Allah wannan shine ci gaban mata? Da muke cewa mata su je su yi boko, wannan halin muke shine muke cewa su je su tsinci kansu a cikin shi? Malaman ba haka suke nufi ba. Mu ma da muke bayan malaman ba wannan muke nufi ba. Ina fatan fahimta. Kai ba bokon mata ba fa, hatta maza. Mu boko da muke magana ba irin wannan bokon da zaka zama injiniya fulogo ɗinka ya lalace baka gyarawa ba. Ba shi ake magana ba. Akwai abubuwa da ake magana in za ku je ku shi sa Allah ka ji kan Malam Albani da rahama. Allah ka ji kan Malam Albani da rahama. Muna faɗa saboda masu zuciya su riƙe a zuciya sun Allah ba su dama su yi, shine samar da irin makaranta irin su Albani Science Academy ɗin nan, yanda 'ya'yanmu za su yi karatu cikin musulunci, su gama sakandare cikin musulunci, su gama jami'a cikin musulunci, saboda tunani irin na musulunci. Abin da muke fata kenan, yarinya ta zauna ko yaro zauna ya karatu tare da tunani irin na musulunci. Ya gama firamare haka, ya gama sakandare, ya je jami'a ya gama, sannan kuma za a koya mai karatun ne da gaske, a koya mai dogaro da kai, a gaya mai, a koya mai kaza kaza. Haka muke fata a ce wurare kai ya waye an ci gaba da yin wani abu. Amma irin wannan da muke ɗin nan, ka je ka ga abubuwa sun ci gwalgwale mana, to wallahi akwai gyara. Don haka abin da muke cewa shine, ba zai a ce ba za a encourage din mata su nemi na kansu ba, amma baya nuna cewa sai sun wulakantar da aure, baya nuna wulakantar sai sun wulakantar da addinin. Social media suna ganin abin da ke faruwa.
Gidajen talabijin aka kafa saboda wani suna ana ganin abin da ke faruwa. Gidajen talabijin na lalata tunanin mutane, lalata tunanin 'ya'yan mata. Kullum abin da ake gaya maki, kakki yadda wani miji zama yana da ce a kanki. Tun ana cewa kakki da mijinki zama yana da control a kanki, sai dai ku zama kuna sharing ku tare abin nan. To har aka koma yanzu iyaye ma cewa ake kada ma ke da ubanki ma ya zama yana da ta cewa a kanki, ki tsaya akan naki ra'ayin. Mun kai ga wannan matsayin a yanzu, amma wasu ku ba sa bincike abin da ke faruwa. Akwai wanda ya ban labari irin wani abun, Kaduna ce yake, da ya ga wani karatu da aka yi kan irin wannan matsala ɗin, da ya je bincike 'ya'yan shi a gida a nan Zariya ne ma na tuna, sai suka ce mashi, eh wallahi ana gaya mana, amma an ce kan mu bari iyayen ma su san me muke yi, saboda za su hana mu ci gaba. Wallahi ƙannan shi, ƴaƴan shi zo zaune suna gaya ga masu wannan, suka ce mashi wallahi ka kaza, wance tana ƙungiya kaza, wance kuma dukansu a sakandare suke. Ko kun san me yasa aka mai da hankali kan mata? Shine dan aka rusa su an rusa mu. Yanzu duk ƙarfin kan aka ce oka karuwa ce, shikenan duk sai ka saka ka ba abin da zaka iya yi. Haka ne ko ba haka ba? Duk ƙarfin ka aka ce uwa gare ka baka da uba, duk sai kai sakwab, ba abin da zaka iya yi. Uwa ita mace ita ce take gina al'umma. To in aka rusa ta shikenan mu rushe gaba ɗaya. Da haka muna fata da mazaje da iyaye da ƙungiyoyi, idan har za su ƙarfafi mata, to a ringa sa malamai suna matan nan wa'azi, yaya ya kamata su gudanar da rayuwarsu a harkar kasuwanci iri kaza, ya ya kamata su gudanar da rayuwarsu a aiki wuraren ayyuka. Kin zama medical doctor, yaya za ki gudanar da rayuwarki? Amma laifin ƙungiyoyin musulunci ma har da laifinmu da ba ma zuwa inda suke mu je mu daren masu ɗin. A je a same sun suke, mu je cewa eh yanzu bar mu tafi ABU Teaching Hospital, ina mata musulmi akwai ƙungiyar, to an zo a yi muku muhadara ne, za a yi muku seminar akan aikin likitanci a musulunci. Ina nurses, an zo za a muku likitanci, ina accountant, a zuwa duk kowa an ga yan sanda za a ɗauka, duk da akwai mai muje mu ce to ƙungiyar Izala ta zuwa ta za ta sababbin yan sanda ta masu bayani, za ta tauna da su ga yadda ake, ga yadda ake, wanda yana ga na da wannan laifin namu. To amma abin da ke faruwa shine wasu abubuwan ko kana da nufin yi ko kana abu ne da kuɗi, kai kuma baka buga kuɗi, abu ne suna buƙatar kuɗi, masu kuɗi kuma ba su sha'awar harkar addini. Wallahi wallahi masu kuɗi ba su sha'awar harkar addini, musamman a Zaria ba su sha'awar harkar addini kwata-kwata. Don da ka ce taimaki addini ko taimaki wani abu, gane ke ka zo ka cuce shi. Mu dai a nan lardin haka nake, abin da muke fuskanta kenan. Don da aka ce ga wata harka za ka kai, ba ma Zari ba ne ba, kusa duk inda ka je haka ake wannan abun. Masu kuɗi su riƙe kuɗin su, masu mukami su riƙe mukamin su, an bar musulunci ga malamai da ustadai, su kaɗai ne suke wahala da shi. Ko musulunta wani za a ce ha ina Ustaz, ha ko Ustaz a ce ko kai shi da musulunta. Kun fahimta? Don Musa ya ce ya musulunta amma wallahi bai wajen kwana ya labai ku ke da gidaje su ha wallahi gidajen mu wanda an kukulle an samu ekifight wallahi duk ka ga abin nan. Wato usa ka je ka ji da shi. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya shafa asiri. To idan al'umma muna so shi gaba sai mun gyara tunaninmu ne fa gaba ɗaya a kan yadda abubuwan da suke gudanuwa. Amma irin wannan tafiyar da ake da wannan kamfen da ake ƴaƴanmu, Allah ji kamala Albani nan ma zan ƙara mai addu'a, ya ce ba ta manya manyan riguna da manyan motoci muke ba fa yanzu fa, muna wani zamani cikin haɗari fa. Akwai yau ka kwanta ka mutu baka san irin addini da ƴaƴanka za su yi ba fa. Da haka muna magana counter attacking ne, yaya wanne matsaloli suke tunkar mu, ya za mu yaƙi da su? Shine fama fitin da ake fama da shi. Amma a ku zauna ana ta surutai, ana ta gasar motoci, gasar manyan kaya, gasar wane ne zuwa kaza da kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, abin nan shikenan.
Baka gane mutanen ƙasar suna kuɗi sun tashi bukunkunan 'ya'yansu. Ka duba abin da gwamna sharaɗa wai shi ma yayi na sai kenan. Ka je ganin da ake fadaka da kuɗi, a nan kake gan suna da kuɗi, a nan kake gan suna da kuɗi. Amma a wani abu na ba ruwansu da wannan abu. A in ka je ka ce ga wani abu na addini za a kashe naira biliyan 5, in aka kashe biliyan 5 ɗin nan, to waje kaza za a samu stability na addini, zaman lafiya a wajen. Sai ce kai, to aina Allah baya kaɗan, ga naira 500,000, ku yi haƙuri da shi. To wanda abin da aka kashe biliyan 5 an baka 500,000, Ustaz, me ta ina za a fara? To dama kai ma akwai cefane ba kai ba, kaga sai ta koma cefane. Sai a zo a cewa mene ko mallam ya cinye kuɗi ko? Kai, Allah karfa mana asiri. To kun ji Abu Salama, Ummu Salama ta tambayi manzo Allah, annabi ce eh, ki ba da, kuma kina da lada na cire da ke masu wannan ƴaƴan naki duk da mijikin bai. Sannan kuma daga cikin matan salaf mun za mu koyi wani abu a cikin wani abun, shine da suke kyakkyawa fahimta tsakanin sun mazajen su. Duk wanda ke da shi amfanin sauran ne gaba ɗaya. Kuma kun sani har a duniya za ga da yawa wasu sauran suna haka. A Najeriya da hala ka ga wanda ke da digiri ta aure wanda bai da digiri, haka ne ko ba haka ba? Amma ka ji ƙasar America ko Ingila ko menene, sai ka ga consultant doctor tana auren taxi direba, kuma tana proud da shi. To kaga mu abun ya canza, mu a nan ba haka ake ba. Duk da ta samu ta ɗayan digirin ta ɗaya biyu ko ɗaya ko ƙwara, kai ko ƙwara ɗaya ta gama fa, ko da pass ta wuce fa, to ita da bakanike da kafinta sun hannun riga. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu me take jira nan? Wani mai PhD ko professor zo, ko ba haka ba? Su kuma masu PhD da professor sun gano kina nan kina magana, kina lankwashe lankwashe, kina jira zo, sai ga je aure ta secondary AJS3. Ba haka ake yi ba? Na taɓa gane cewa ku farfe dokta ba ku da adalci. Na ce mai ya za ku yi mun sa yara sun je sun yi karatun digiri, sun yi wata kaza kaza, ka tashi aure sai ka je ka aure ya sakandare, ka ba ya sakandare da kanakawa da kafintoci da masu Keke NAPEP mana, kai kuma ka je ya ce ha wala wala ala ba sa son zama, ba su daɗin mu'amala. Wallahi tallahi ce wala ai ba zai yi ba ne in dai kana son aure to irin wayannan ba ma. Na ce ba ku ne malaman su, ku ne ce wallahi. Kun san malam Asgar yau ni karatu da azumin nan an tada ƙura akai, tada ƙura, ya ce gwargwadon boko mace gwargwadon rashin zaman lafiyanta a gidan aure, gwargwadon rashin biyar biye ta. Eh, an ta surutu, yan boko sun ce an yi su an taka. Na ce daɗin abin shi ma farfesan ne, ko ba haka ba? Can ta ƙare. Allah shi kyauta. Wallahi tunani ne kawai an ga an lalata tunaninmu ne kawai shi kenan. Amma me wannan abun? Ba wani abu da gagara a ciki. To Allah dai ya datar da mu. Na'am? A'a, dama ai ba a jama'u. Malam Khamis sai ba duka ba da ai ba mai jama'u sai mahaukaci. Ka ai samu wata Farfesa ladabinta da kwantar da kanta a gidan mijinta ya fi wata ƴar abin nan ma wadda ba ma ta gama sakandare ba ta ma firamaren ba ma. Ana samu ma da yawa haka ɗin. To ai shine muke cewa abin da ke kai shine ai training a tarbiyyar mutane akan irin wannan tunanin da muka gada iyaye da kakanni na tarbiyya.
Ba tarbiyya ne.
Shine ai tarbiyya, malaman ne za su tashi. Na'am.
Wanda suke sa wa kansu dole ta gama makaranta ita dole sai irin wannan gida na zamani da kaza, duk galibi tunanin su.
To kaji abin da malam ke cewa, kaga dokta ne shi ma dai. Ni na yau ba ruwa nan su. Yawwa, kar a ce ni ba dokta ban shi nake ko abin nan, ko ba haka ba. Yace abin da ta yi wannan abin da ke tunani shine wani irin gida ne, mai silin ne, roba silin ne ko POP. Ina fatan fahimta. How many bedrooms akwai, one room, five toilet, wane ne, akwai kaza, akwai kaza tukuna. To dan Allah wancan da ke dan yawo da dan abin nan ko kuma dan kasuwa ne, jarin shi sabon gari, dan buɗe shagon shi, ina zai iya da wannan kayaniya? Kaga sai ki ta jira. Idan kika ƙara shekaru kuma kina ƙara shekaru, mazaje na ƙara gudun maki. Kina ƙara kin gudu sai ki koma kina neman ko da rabin haf miji ma. Ga dokta na akwai masu masu kuka suna cewa Allah bar ga muku cewa su da sun san haka abin zai kai su wala da basi ba.
Wallahi masu kuka ga dokta gashi na abin nan cewa da sun san ya ne. Kuma ni ma na ji ciwon wannan abin. Ina ga tsakanina da Allah, sanda yaro na kwanta Usman asibiti, mun yi wata 3 muna asibiti, na tausa wasu medical doctors wallahi. Gashi sun yi karatun sun gama, amma ba mazaje. Su kuma ƴan uwansu mazajen, wallahi ina ga maka na samu wasu medical doctor matasa, na ce to ku ringa auren junan ku mana. Wala na ce ka ina ni ina medical, ita ma ta medical, to ba auren ke ne na iri iri suka nan ba zai yiwu ba. Kawai ɗaure aure ce ya aure wata ƴan uwan shi a garin su. To ni sai in kasa za gane za a gyara wannan matsalar. Yanzu dai mu san harkar lafiya da muna dole muna buƙatar wakilai, dole muna buƙatar wakilai a cikin harkar lafiya. To za a yi wannan abun kuma sun yi wance ta dage ta dage ta karkare ta yi kuma ta rasa miji. Gobe ta ta yi wannan abun. Na zama ku da Allah, akwai waɗanda yanzu za su ba ƴan uwansu mata shawara, za su wata kakke da ke wannan karatun baki aure ba. Miyagun labaru ko da ke ƙarshen wa'ina wa Allah kaɗai sa iyakarsu. Miyagun labaru wanda suke ƙarshen irin wannan abun. To abin da muke cewa su in ko kallin rayuwar salaf, ke kina medical doctor ko kuma ke consultant ce ko kuma kina da PhD misali, ko kuma kina abin nan, aure kike nema, mutumin kirki zaki nema, sai ki nema ki aure shi. Ko kuma kai eh me kake shi je ka kawo da abin sa a auren nan kawai. Ha yarki dai haka, a ba ki ne ranka, ai kai ne ranka daidai din, ko ba haka ba? Yana ranki daidai kina cewa wallahi bari kai da ranka daidai din, kai dai ka zo a yi wannan, ai sunnan manzon Allah za a raya kawai. Shikenan ki rungume shi a zo a auren, shikenan a zauna lafiya. Inda ya kawo ki girmama abin da ya kawo, kai ƙoƙari mai gida, Allah shi albarka, Allah sa aljanna makoma. Kai wannan abu da kake mana, ni kuma na ɗin kwashi albashi na ga kaza, ni ma zan so kaza, zan so kaza da kaza. Baki san abin da Allah zai mai da shi, kuma baki san kima albarkar da Allah zai maki ba. Ta amma ba su da wani abu ko dokta? To a ta zama. A to mu dai ba mu faɗa ba. Ta malam Sa'adu Zungur ko haƙƙin mu shine mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariya ku ta zama kuka gaba da damar kin gaskiya. Iyaka mu gaya muku abin da ke shi ne maka fahimta gaskiya, in ku an sa shi kenan. Amma dokta, gaskiya kuna buƙatar ƙungiyoyi na ku malamai masana addinin musulunci da kuke boko, ku ringa shiga cikin wani mutanen kuna ba su orientation. Duk da ta fara karatu ta samu miji, wala ta aure, ta ci gaba da karatunta. Kuma kin karatu kin samu admission, miji ya zo, aure shi, a ci gaba da karatu, ana nan ana yin har a gama lafiya. Kuma ku koya masu respect ɗin kansu, mutunta kansu, ba don kina kaza kin zama ballagaza ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah ne ya samu dace. Wato abin shiri ne ya kamata a yi. Wato Malam Albani ina girmama tunanin shi wallahi malam. Wato dai kalli matsalolin fa kawai sai ya ɗauki matakin gyara kawai da kanshi. Saboda yanzu in ka ce kaga wannan maganar ke faɗa, na san da yawa ta daki wasu da yawa a cikin ku. To amma za a maganin abin shine nan matsalar take. Da an zo an ce bari a fara sai ka cewa ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. In ka ce to waɗanda suke da kaza na zo a haɗa yi, duk sai su zame maka. Sai ga kawai an fashale an baka wulaƙanci. Daga cin abin da Malam Albani tsara a makarantar mu ta Albani Science Academy, wanda mu kuma yan bayan hands ba mu zo mun implementing ba, cewa duk yaron da ya gama sakandare a wajen da yan matan da samarin za mu haɗa su aure. Ya ce kai uba, abin da ke kanka kawai za mu san da kai wance da wani za mu ɗaura masa a ranar kaza, ka je ga danginka, mun baka sati 2 ka gaya masu, shikenan. To dama kuma jami'a ta mu ce nan za su ci gaba. Idan kuma za su fi ƙasashen za mu nemo su admission a waje ne. Malam Albani ce sai a nemo musu, sai a nemi wani ustazu mai ilimi, sai a ce to ku tafi da su, kai ne monitor ko kai ne supervisor nasu. Ka je suna can suna Malaysia, ko shekara tara sa ɗaki kana koya masu karatu. Kuma in Sudan ne, kai ne kai ma kana taka jami'a kana tara su kana kula da su. To na za a lalace haka? Kun fahimta? To amma yanzu kaga tunda mu yanzu ba mai kaurin ya Malam Albani, in muka ce za mu sa yara na aure, wallahi iya ma ba su yadda ba. Ko dokta? Amma da yana nan wallahi zai yi. Ina fatan fahimta.
To Allah sa wani mai ƙarfin wuyan da zai yi haka din. Shine duk sa'a samu Allah dai samu dace. To yau karatu dai tuka tuka tik nan da ya tsaya akan hadisi kwara ɗaya, amma dai ba asara ba insha Allah ta'ala. Iyaye kuma muna jawo hankalinku, kwaɗayi da kuke da shi ku daina. Muna jawo hankalinku daina kwaɗayi. Wai kowanne ka same shi sai ce ai yarinya ta na ɗaya take yi, ai wannan dokta ce, ai wannan lauya za ta yi. Da an zo neman auren sai ha ni ban tashi auren ita ba, wannan is a asset. Eh, haka suke faɗa. Wai shi asset ce, dan shi kaza da kaza, ni ban tashi abin nan ba. Bai kallon maslahar ita yarinyar, tana nan san aure ya cika mata zuciya, shi kuma bai damu da ita ba. Ko me zai faru shi dai kawai ta kama wannan kwalin. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku aurar da su a lokacin da aka zo ana yi auren su ga mutanen kirki. Idan kuna da wadata da hali ku taimake su karatun kuke so su yi karatun gaba ɗaya. Kuma sau da yawa nawa ne kuke zuwa ku ce yaran ba su ba, sai su zama asset ɗin su gama, ku zo ba ku ci gajiyar su ba. Sai mutum ya koma na jin haushi kuma, kaga yarinyar nan tun da suka tafi Abuja yau kwana kaza ba ta kira ni ba. Ka kwanta rashin lafiya, wance ita aure ta tafi Ingila, kana ta murna, wance ta tafi Fatakwal, wannan sun tafi kaza. Dama kwara huɗu ka haifa, an baka a gida daga kai sai matarka kwara ɗaya, ina fa ita ma ta tsufa. Shikenan kuna nan kuna katato katato, komai za ku yi cikin takura a rayuwa. Ko da ma'aikaci za a ɗauko, wala ba zai maka abin da 'yanka za su yi maka ba. Haka ku kula. In an samu mazaje na gari ku ba su auren. Annabi haka ya faɗa, hadisi ingantacce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce idan mutumin kirki zo neman auren ka, ka bashi auren. Annabi ya ce in ka kifa akwai fitina. Haka annabi faɗa, illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. In kun ki akwai fitina da fasadi mai girma wanda ba ku san iyakar shi ba. Ku canza tunani. Arziki Allah ke ba da shi. Yawwa, musamman kawai ta Allah ma baka naka raba ta 'yan siyasa cewa Allah ya sallami wani, wataƙila kai an sallame ka, an baka gida da mota da albashi da salari da waye da ka samu abar kaza. Allah ya sa mu dace. Wallahi tallahi wannan magana muke, na rantse muku da Allah, ba muna nufin wani mutum ɗaya ne ba, muna nufin nasiha ce a gare ku. In nuridu illa islaha mastata'ana. Wallahi maslaha muke nema, a tsira a duniya, a tsira a lahira. Iyaka abu ne muka fahimta na addini muke gaya muku, ba sauyi sauyi zukatan ba ne ko kuma ra'ayi ne namu na kanmu kawai ba. Wallahi ba haka ba ne. Allah bai ku gyarawa. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.